Cewa duk lokacin da mutane masu mulki sun ka shigo alƙarya, afsaduha, za su yi kace-kace da ita. Wallahi masu murna da wai Turawa su kawo hari ga 'yan ta'adda, eh, mu sun Allah ya halakar da 'yan ta'adda, Allah ka halakar da 'yan ta'adda. Ko yanzu mun ga irin abubuwan da sun kai, Allah kai musu irin abin da sun kai ma bayinka. Allah ka nakasa al'amuran su kamar yadda su baya. To mu ko malaman zamani ka tahowa da wani abu wanda babu aya, babu hadisi, ba magana magabata. In ka ce Allah gafarta malam babu dalili, sai ce an ɗauko ka kwangila ne. Ka ji maciyaci. Wato shi dole sai ya zama magana da baba ne bai hude sai sun yi koyi. Kun gane ko? Da kaga mallami in kaga ai magana ai mai raddi ya ta yana haɗin kuɗi an ka ba mutane. To shin kai Allah gafarta malam wai duk abin da ka kai nawa an ka baka? Nawa an ka baka? Bari an faɗa muku, duk wani malami da an Najeriya ko mutum guda zuban ciri ba gaba ɗaya ba wani bai da alaƙa da 'yan siyasa. Sai dai wanda ya ramma. Sannan ɗan siyasa na kowane fati yana da illa. Na kowane fati ku sani. Allah barakallah. ‘Yan uwa, kun ji Dr. Abdullah Mahmud Adam Potiskum Yobe. Muna tare da shi, waɗanda ke bibiyar social media suna ganin hudubobin dokta suna yawo sosan gaske. Yana cikin waɗanda hudubobinsu suke yawo. Ƙwaron gaske malami ne wanda yake karantarwa, yake jajircewa da abubuwa daban-daban. Kun ji irin jan hankalin da ya mana, musamman irin maganar da ya ta da'awa. Abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi. Sakataren Mu'assasatu Bilal bin Rabahin, Malam Usman, kwanaki sun yi irin wannan program da malam ya faɗa. Lokacin da na zo wurin na ga irin dandazon mutane, su mutane a lokacin duk ɗan adam yana buƙata a ce za a taimake shi. Duk lokacin da aka ce za a taimake shi, zaka ga ya ba da haɗin kai ga abin da ake son yayi. Shi yasa kuka ganin Turawa in sun ka taho za su taho kafin su yaɗa abin da suke so da taimako suke zuwa ta hanyar ilimi, ta hanyar lafiya, ta hanyar ma tsaro. Kun ji ma yanzu mu ta hanyar tsaro ma suka son shigo mana Najeriya. Sai dai shi wannan ba mu so. Eh, ba mu so. Ƙa'ida ta innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, kuma wa kadhalika yaf'alun. Cewa duk lokacin da mutane masu mulki sun ka shigo alƙarya, afsaduha, za su yi kace-kace da ita. Wallahi masu murna da wai Turawa su kawo hari ga 'yan ta'adda, eh, mu sun Allah ya halakar da 'yan ta'adda, Allah ka halakar da 'yan ta'adda. Ko yanzu mun ga irin abubuwan da sun kai, Allah kai musu irin abin da sun kai ma bayinka. Allah ka nakasa al'amuran su kamar yadda su baya. To amma kuma za a jefa ma waɗanda ba su ji ba su gani ba mai, kamar yadda an kai kaga an jefa shi nan abin gami ake kiranta Jabu. Jabu babu ta'addanci, babu 'yan ta'adda, babu 'yan ƙungiyar ISIS da an kace. Mu Sokoto ba ma da 'yan ƙungiyar ISIS. To yanzu an jefa can, an jefa Tangaza ma inda an ka jefa ƙarya ne, wurare daban-daban ana jefawa. To in dai ana son a taimaki bayan Allah, mu yi da'awa. Wala wannan da'awa da kuka ta'addanci dole sai an tashi da wa'azi za a maganinta. Abinda ɗaya ke maganin ta'addanci da ke gudana a Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano, wallahi sai malamai sun shiga daji. Magana wai mallami ya tsaya nan bakin bisa mimbari ana magana yana jewa ana mai kabbara yana kuwa, wala da ƙarya ce. Magana ingantacciya wallahi sai an yi wa'azi, sai an yi wa magabata sun kai. Magana mutum ya zanna nan ya shafa basilin a kyamara ne mai kyalli, wallahi labari ne. Sai an yi wa da jama'a sun kai sannan muka samun sauƙi. Magabata jihadi sun kai, kuma wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sauki muka buƙatar samu. To kun je da su Malam Abdullah sun kai. An yi lokacin da ko Maiduguri ba ta yi bala'in Potiskum ba, ko Maiduguri ba ta yi fitinar Boko Haram da aka samu yankin su ba. Amma cikin iko na Allah, cikin rahama ta Allah, da malamanta, da sarakunanta, da masu mulkinta sun ka tashi tsaye. Yanzu wani an ka ce ma Yobe an yi Boko Haram bai yadda, ba zai yadda ba. Sai mu da mun ka sani, mu da shekarunmu na fara ja. To duk wanda bai ai 2008 da shi ba, bai san Yobe ta shiga bala'i ba. 2008 Yobe, 2008 9 ɗin nan, 2009 10, wallahi ko an ce ka ta Yobe baka ta haya ba ma ba mai kawai ke tashi jihar Yobe. Amma da suka zabura Allah ya kawo musu sauƙi. Mu ma ƴan kuna son mu samu sauƙi. Yayi azanna malami yana wa'azi, shi iyaka in ya to da fatawa, to da ka saba mai sai ce kuɗi an ka baka.
Don kun san aqida mushrikai ce. Mushrikai haka ne sun kama Annabi Muhammad, in ya zo da wa'azi sai su ce mai walgau abin nan, la tasma'u li hadha alquran, ku bar sauraron Qur'ani, walgau fihi, ku yi taimako wala lakum tagalibuna. To mu ko malaman zamani ka tahowa da wani abu wanda babu aya, babu hadisi, ba magana magabata. In ka ce Allah gafarta malam, babu dalili, sai ce an ɗauko ka kwangila ne. Ka ji maciyaci. Wato shi dole sai ya zama magana da baba ne bai hude, sai sun yi koyi. Kun gane ko? Da kaga mallami, in kaga ai magana, ai mai raddi, ya ta yana haɗin kuɗi an ka ba mutane. To shin kai Allah gafarta malam, wai duk abin da aka kai nawa an ka baka? Nawa an ka baka? Bari an faɗa muku, duk wani malami da an Najeriya ko mutum guda zuban ciri ba gaba ɗaya, ba wani bai da alaƙa da 'yan siyasa, sai dai wanda ya ramma. Sannan ɗan siyasa na kowane fati yana da illa, na kowane fati. Ku sani, dimokuraɗiyyar nan da kuke gani, duk bala'in da muke ciki ita jawo mana shi. Don hakan ga iyaka dai mu roƙi Allah ya sauƙi, mu tsayar da masu dama dama, mu goya musu baya, sannan mu haɗa da addu'a. Babu dalilin da zai sa yanzu kai tawa shugaban ƙasa mu yagon addu'o'i don baka tare da shi, ko ka ma gwamnan jihar Sokoto miyagun addu'o'i don baka tare da shi. Abinda an manufa kawai ka roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Kun gane ko? In ba su yi ma daidai ba, ya hankuri zuwa wata shekara za a zaɓi. Kun gane ko? Kana da makaminka, sai ka ɗaga shi, ijiya na ganin ijiya, ka nuna ma jama'a, ka dangale shi kenan, ka laƙa mai bom ya tashi da shi. Amma in ka ce faɗa za ka yi, ba ka ima gwamnati jama'a, ba ku ima gwamnati. Faɗa da gwamnati ba shari'a ba ta yarda da shi ba ma gaba ɗaya. Mu ta Ahlus sunna wal jama'a, wanda kuma ku yanzu mu masu wa'azi a zamanin mu, abin da aka so mu yi haka nan, mu yi to mu yi ta babatu, mu yi ta abubuwan da bai dace ba. Iyaka mallami aka kai shi aka kulle, sai aka kama rubutu rubuce, gwamnati ta zalunce shi. Tun zamanin sahabbai babu wani da ya yarda da a anshi mulki gare shi salon alon. In faɗa muku ku sani, masu imani ba su annabi ya ce khairun nasi ba, to wallahi ba su yarda da an ka anshi mulki gare su salon alon ba. In bancin irin sai na Usman bin Affana da yana ji na gani an haka shi, duk saura babu wanda ya yarda da an ka anshi mulki gare hannu. Don haka kan zala in kace ka anshi mulki ga Tinubu ba ya yarda. Kun ji wani malami ma jin ni an ce an ɗan mai kuɗin addu'a cikin kuɗin da an ka nemi a yi ku yana nan ga hannu ana ta rigima da shi. Kaga ya salata mai tsada. In na addu'a na ya ansa, don suna ganin ba na addu'a na ba. Mu yi hankuri mu taimaki addinin mu jama'a. Lokaci yayi, alhamdulillah, mu nan gaskiya masallaci lokacin da za muke karatun Ramadan muna iya masallacin Bilal bin Rabahin adalci, muna da waɗanda ke ɗauke waɗansu abubuwa da dama. Makwacin masallaci na gabas, Alhaji Umaru, yana daga cikin waɗanda ke ba da gudunmawa, kuma Allah ya sani ba mu haɗi don shi ji mu ba. Makwacin masallaci na yamma, Alhaji Ibrahim, yana ba da gudunmawa, yana yin abinci ko ya ba da kuɗi masu yawa. Bara ma ina ganin sai da ba da buhun shinkafa, buhun masara, ya ba da kuɗin da za a wa mutane buhun masara na shinko mina na Malam Okasha, ya ba da abubuwa da waɗanda za a yi kunun sha, a dafa shinkafa ga masu tahowa na 'yan haƙa da tafsiri su yi buɗin baki. Ya ba da kuɗin abinci wa. Kun gane ko? Kuɗi ma yaka bai 10 na farko, 10 na tsakiya, 10 na ƙarshe. Ana samun waɗanda suna yin haka nan. To wasu su ƙara yi. Muna da mawadata wannan shiya, duk da sabon shiya ta, amma dai mun san akwai mawadata masu ƙarfi. Abin da ya kamata su yi tsakani da Allah ba su yi, kuma sun sani mu ko taimako ma ba mu nema. Don ina ganin masallacin ga ko mu ce Allah ya taimaka jama'a ku taimaka mana ₦10, ba mu mayi gaba ɗaya, ba mu yi. To akwai buƙatar mutane su san suna taimaka ma al'ummar su, suna taimaka ma addinin su. Ina fatar mun fahimta. In lokaci yayi, in gwamnati ta yi ma ba daidai ba, ba sai ka yi faɗa ba. Don Allah ranar jiwa ƙuri'a muka ɗebe. Yanzu ba mai shugaban ƙasa magana ba, mun ce mai abin ga harajin ga kai sheƙi ba, yana taito mana da abubuwa, ba sai mun faɗa da Tinubu ba. Ranar zaɓe na nan, ijiya na ganin ijiya, ku anshi kuɗi ne ku kashe shi zaɓe. Ba shi kenan ba. Kuɗi an haka mu kuɗi tunda su aka unwani da su, kuma tunda mun ce ko mun ce wallahi dai ka ku anshi kuɗi sai ko ansa. Ko ba haka yake ba? Na rinci da Allah, kwasaci kuɗin ka ya baka ka ansa, in yi ma ba daidai ba, wallahi rumbiɗa shi kayi. Dan siyasa wallahi uwa ta mutu ba ta yi bakin ciki ba kamar ya faɗi zaɓe. Kun gane ko? Kun san abin da yasa nika ƙara maimaita magana da na faɗa. Sadda an kai wancan zaɓe, ni ban gurin in ce ba gwamnati ne ba. Da ni ba gwamnati ba, ni ce wallahi sai mutane sun ji babu daɗi ga gwamnatin ga da ake ciki, sai wani ce ƙarya ne kai. To talaka kun ji daɗi yanzu, ana cikin jin daɗi. To wallahi kunnuwa na jakkai na bayan ba a gyara ba. Allah kan bai gyara haka dai. Magana wai au ƙarya ne kai. Haka dai Allah zai sauko da sama shi gyara, wallahi ku za ku gyara nan. Sahabbai su ne gyaran duniya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya yi ma dokta albarka. Abinda ka faɗa mana, dokta, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda adda abin taimako su taimaka ma addinin mu ya ci gaba. Maganar malam ita ce addini na buƙatar tallafi. Wanda mutanen Maiduguri sun kai da mutanen Yobe da sauransu, mu ma Sokoto, Kebbi, Zamfara, malamai a bar munahucci, a dawo a taimaka ma gwamnatota a samu sauƙin tsaro. Kun jiya? A dawo a taimaka ma gwamnati a samu sauƙin tsaro. Ba magana wai sai na hau mimbari na ce babu tsaro na ba, ba sai na faɗi ba, ɓata mai na annan ina yi. Cewa babu tsaro, kowa ya san babu shi wallahi a Sokoto, kowa ya san babu shi wallahi a Zamfara, kowa ya san babu shi a Kebbi. Na ga abin da ban ma iya kallon waya, abin da na gani jiya a Kebbi. An ɗebe mu wani kai gaba ɗaya kutumbunsa. Kuma Allah ka gani, kuma Allah kana iya ɗaukan mataki. Ya Allah, ka ɗauki mataki da kanka, ya Allah. Allah, ka yi ma waɗannan masu ta'addanci ta'addanci, ya Allah, irin wanda ya dace da su. Ya Allah, duk wanda adda hannu ga wanga bala'i, ya Allah, ka jarrabe da musiba da bala'i irin wanda ta dace da shi. Allah, in mai kuɗi na, ya Allah tabaraka ta'ala, ka lalata kuɗinsa. In mai mulki na, ya Allah, ka lalata kujerarsa. In malami na, Allah, ka lalata iliminsa. In jahili na, Allah, ka ƙara dambale shi ya koma jahili, ka haɗa shi da bule shi mutu ƙasƙanci da wulaƙanci. Waɗanda adda rabin tuba, Allah ya ba su iko su tuba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.